Ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya soki sabon mataki, ko in ce yarjejeniya da aka cimma tsakanin shugaban ƙasar da ƙungiyar ƙwadago, na cewa mafi ƙarancin albashi da aka cimma bai dace ba. Za ku ji kuma cewa a Burkina Faso an gudanar da zanga-zanga a garin Jibo. Dalili sai a biyo mu cikin labaran. A Bolivia kuma, Bolivia kenan, ranar Asabar jiya kenan 'yan sanda suka sanar da wani hatsari da ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 16. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume ya soki sabon mafi ƙarancin albashi na 70,000 da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya amince da shi, ko kuma ya gabatarwa ma'aikatan ƙungiyar ƙwadago kenan da suka gudanar da taro a fadar shugaban ƙasa a Abuja. Dan majalisar daga jam'iyyar APC ya ce mafi ƙarancin albashin da aka amince da shi ba zai iya ciyar da iyali ba, domin kawai zai iya sayan buhun shinkafa ne. A ranar Laraba ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya, wato NLC da TUC, suka gana a fadar saka mai da aka yi da farko, inda suka cimma wannan mataki da amincewa da sabon mafi ƙarancin albashi, yayin da gwamnati ta sake duba tayinta daga naira 62,000 zuwa naira 70,000. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasar ta Najeriya kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya zargi magoya bayan ɗaya daga cikin tsofin 'yan takara a zaɓen shugabancin ƙasar, Peter Obi, wanda da yunƙurin tsige shugaban ƙasar Bola Tinubu a ƙarƙashin wata zanga-zanga da suke shirin yi. Jami'in ya yi wannan zargi ne a cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin na X a jiya Asabar. Bayan shekara guda a ƙarƙashin, ko in ce jagorancin Najeriya daga shugaba Bola Ahmed Tinubu, da yawa daga cikin sauye-sauye tattalin arziki sun haifar da hauhawan farashin kayayyaki a Najeriya, musamman ɓangaren da ya shafi abinci. A duk faɗin ƙasar kuma halin tattalin arziki na ƙara haifar da takaici da fushin jama'a a Najeriya. Makarkare da Najeriya, inda wasu 'yan bindiga suka kashe wani basarakiyan gargajiya na Cancange da ke ƙaramar hukumar Takum a jihar Taraba a tare da ɗansa. An kashe Kumbiya Tanimu da ɗansa Yusuf da yammacin ranar Juma'a hanyar su ta Takum zuwa Cancanji, a lokacin da suka dawo daga wani taron zana'iza da aka yi a yankin. A Burkina Faso, dubban mutane ne, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a garin Jibo mai tazarar kilomita 200 daga arewacin babban birnin ƙasar suka gudanar da zanga-zanga domin nuna bacin ransu ganin taɓarɓarewa harkokin tsaro da kuma killace su da aka yi. Har ila yau mata da maza da yara sun yi tir da abin da suka kira rashin ɗaukar matakan da suka dace domin kawo ƙarshen barazanar ko kuma hare-haren ƙungiyar mayaka da ke ɗauke da makamai zuwa ga shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore. Waɗannan mutane sun buƙaci cikin gaugawa gwamnati da ta ɗau matakan da suka dace domin kawo ƙarshen wannan matsala. Labaran ake saurare daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Hukumar kula da sashen albarkatu ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ɓangaren da ya shafi noma na kira ga manoma, musamman yankunan kudu da Sahara, da su gaggauta ɗaukar matakan da suka dace na yakar wasu ƙwari da ke lalata albarkatun gona. Ƙasashe kama daga Tunisia, Morocco da arewacin Afirka na daga cikin yankunan da waɗannan ƙwari da suka bullu a shekara ta 2021 suka zama ruwan dare. Ƙwarin da aka bayyana cewa sun samo asali ne daga Amurka na kuma suna busar da shuka. Da ƙoƙarin manoma wajen amfani da magungunan kashe ƙwari, hakan bai dai tasiri ba, musamman a yankunan da ake samar da kayayyakin gwari a arewacin Afirka. Babbar asara ta fuska tattalin arziki ga dubban manoma da suka dogara da wasu nau'ikan magungunan kashe kwari. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a Bolivia 'yan sanda sun sanar da mutuwar mutane kusan 16 a wani hatsari da ya auku a kan titin Andes na ƙasar ta Bolivia. Jami'in 'yan sanda na Bolivia Nilo Torrico ya ce akwai matattu 16 da kuma wasu mutane 14 da suka jikkata waɗanda aka kwantar da su asibiti. Hatsarin ya auku ne akan hanyar da ta haɗa garin Patacamaya da garin Tambopamado da ke kan iyaka, wanda ke yammacin Bolivia kuma ya haɗe da arewacin ƙasar Chile. A yau Lahadi sanarwa daga 'yan tawayen Houthi na bayyana cewa hare-haren da Isra'ila ta kai kan tashar jiragen ruwa mai muhimmanci na Hodeida a ƙasar ta Yemen Ya yi sanadin mutuwar mutane uku. Martanin na Isra'ila na zuwa kwanaki 2 bayan wani hari na bazata da 'yan tawayen suka kai da wani jirgi mara matuki a birnin Kudus, al'amarin da ya janyo fushin Isra'ila wacce ta yi ruwan bamabamai a tashar ruwan Hodeida da ke ƙarƙashin kulawar 'yan tawayen na Uti. Sai mu shiga shirinmu na gaba.